Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zuwa muku daga Algaita Media TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. Har yanzu dai muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Ni'ima, littafin marubuciya Zulaihat Rano. Sai kasance tare da ni Umma Fan domin jin ci gaban labarin littafin Ni'ima babi na uku. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a wurin da tsaki Hajiya ta yi ta ce, "Aikin banza, waye zai zo neman wani ɗa a wajen ki? Ai lokacin da zan buƙaci ganin jikokina shine daidai sanda Yasir zai iya aure har ya tara 'ya'ya. Babu mai zuwa neman ki ke da ɗanki. Banza, shashasha masu kwaɗayin tsiya, in banda kwaɗayi ma ina ke ina Yasir." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ina fita wani sabon kuka na ɓarke da shi, akwatina na ɗauka wanda mai gadi ya aje ma a ƙofar shiga falon Hajiya. Tafiya nake ina share hawaye har na kai bakin gate ɗin. Hankalin mai gadin ya tashi ganin irin kukan da nake yi. "Hajiya, lafiya kuwa?" mai gadin ya tambaya. "Babu komai baba, dama kaina ke ciwo," na bashi amsa. "Oto, Allah ya baki lafiya," mai gadin ya yi maganar yana buɗe min ƙofa. "Amin," na amsa tare da fita. Dubawa ne gabas da yamma, kudu da arewa, tunani nake ta hanyar da zan bi. Hakika ina tunanin ta yadda zan nufi gidanmu a wannan yanayin. Tabbas na san tun daga yanzu har ƙarshen rayuwata cikin wahala kawai zan kasance da matar Baba Habibu da shi kansa Baba Habibun ba ƙaunata suke yi ba. Gashi kuma su ne kaɗai gatana a duniya, sai dai ba su sona don sun sha faɗa min baki da baki, sun kuma nuna min a aikace, don su ne mutanen farko da suka saka ni a wannan halin da nake ciki. Cikin dakiyar zuciya na kuma taron Napep kai tsaye unguwar da na yi rayuwar kunci da bakin ciki muka nufa. Mai Napep na sauke na biya shi kuɗi, sannan na fara jan akwati na. Wani irin faɗuwar gaba na ji ganin Baba Habibu zaune a ƙofar gida. Ji na yi kamar kar na ƙarasa, amma ina, aikin gama ya gama da shi ma ya gani. Fuskarsa sai zabga min harara yake daidai. Da taimakon hasbinallahu wa ni'mal wakil na isa inda yake tare da durƙusawa, murya na rawa na ce, "Ina yini baba?" Kallon sama da ƙasa mai, sannan cikin masifa ya fara magana. "Da ban yini ba za ki gani? To tauraruwa mai wutsiya wacce ganin ta ba alheri ba, daga ganin zuwanki ba da abin arziki kika zo ba. Mai ya kawo ki?" Ya ƙarasa tambayar cikin tsawa. Takardar hannuna na miƙa masa, jikina yana rawa. Na ce, "Baba cewa yayi na je gidanmu, shine ya ban wannan takardar," na ƙarasa maganar cikin hawaye. La ilaha illallahu, Zainab, wato sai da kika kashe aurenki ko? Wai wallahi ban kashe ba, shine ya sake ni. Wallahi ban kashe ba, shine ya sake ni, nayi maganar ina ci gaba da kuka da harara ya sakar min wanda ya sa hantar ciki na kullewa. Da sauri na ja akwati na na yi cikin gidan don ganin halin Baba Halilu yana iya kai min duka a nan wajen. Matar Baba Habibu tana aikin ta, sai jin sallama ta na yi ta yi cikin washe baki ta amsa, a tunanin ta kwale ma na kawo mata. Bata gama tunanin ba sai jin sababin mijinta da ke shigowa ya yi. "A'a kai dai wallahi Habibu kana da matsala. Menene kuma na yi masifa don ta zo gidan nan? Laifi ne don ta kawo mana ziyara? Don Allah rufa mana baki, waye ya ce miki ziyara ta kawo?" Ya ci gaba, "To bari ki je, aurenta ta kashe shi ne ta dawo mana nan." Cikin sauri ta ce, "Da gaske Habibu, Zainab ta kashe aurenta?" Takardar ya miƙa mata ya ce, "Ga zahiri kin gani, saki har uku." "Saki uku fa ka ce Habibu? Gaskiya Zainab kin cuce mu, kin kuma cuci kanki. Ashe ke din baki son ci gaban mu tun da har kika rufe mana hanyar samun arzikin mu. To wallahi tun da haka kika zaɓa kin samu. Daga yau kaf aikin gidan nan ke ce da yin sa, ko kina so ko baki so. A tunanin ki za ta zauna a gidan nan kenan? Ai ba ta da wajen zama a nan, sai dai ta yi gaba." Baba Habibu ya yi maganar cikin fushi. Ba haba Habibu, idan ka kore ta kuma ina za ta je? Kawai ka bar ta a matsayin da na bata. Ga dai ɗakin kwana, amma maganar mu ba ta abinci, ba ta abinci, ita kuma dole ta yi mana bauta. To ai shikenan tun da kin ce haka.
Ta zauna a gidan nan. To wai uban me ya haɗa ku har kika masa halin uwarki ne na rashin mutunci, ko don uwarki ba mutunci ne da ita ba? Kaina a ƙasa na ce ban yi masa komai ba, cewa ya baya son cikin da ke jikina har ya kai ni asibiti akan azubtar, shine na ƙi yarda, shine ya ce na zaɓa ciki ko aure, ni kuma na ce masa aure shi ne ya ban saki. Ka ji shashashar banza, wato kin zaɓi ciki akan aurenki ko? Ke ga mai son haihuwa ko? Kin kyauta, za ki zo ga cikin gaki, in ba ke ba ki da hankali ba ai sai ki zaɓi aurenki, in ya so daga baya za ki iya samun wani cikin. Da yake ke ɗin daƙiƙiya ce sai kika zaɓi ciki, ai gashi ya sake ki, sai ki zauna amma ba abincin gidana. Ke babu ma ruwana da sabgarki, ko ki mutu ko ki yi rai. Sassanyen ajiyar zuciya ta sake tun da ta ji sun amince da zamanta a gidan, domin matuƙa suka ce kar na zauna a gidan, ban san wajen da zan nufa ba. Cikin azama na ɗauki kayana na kai ɗakin da na yi rayuwar 'yan matanci a ciki, zuciyata fal da murnar cikin da ke jikina, domin na san insha Allahu cikin nan alheri ne a gare ni, kuma shi kansa Yasir dole wata rana ya nadama. Duk aikin da Hajjo ta lissafo min kullum sai na yi shi, kuma kamar yadda Baba Habibu ya ce babu ruwansa da sabgata, hakan ta fara. Abincin da zan ci da kaina nake saya don akwai kuɗi a hannuna wanda lokacin ina tare da Yasir yake bani, ban kashewa, don babu abin da nake saya da su nake amfani, sai dai duk wanda ya gani ya san bana cikin kwanciyar hankali, na yi duhu kuma na rame. Ga zaman kaɗaici ga kuma rashin hutu, duk da cikin jikina ya fara girma, kamata ya a ce ina samun hutu, amma ina, kullum wahala ƙaruwa take a gare ni ko da yaushe. Addu'a na shine Allah ya sauke ni lafiya, ya sa waɗanda zan haifa ko 'yar albarka. Ciki na da wata 8 na ga kuɗin da suke hannuna suna dab da ƙarewa, shine na dakata da komai na sa wa sarautar Allah ido, don ban sai komai ba na harkar haihuwa, tunda ban san me da me ake saya ba, domin ba asibiti nake zuwa ba. Tun safe nake jin ciwon baya da mara, sai dai ban damu ba don na saba da jin su. Tun cikin na da wata 8 na fara yawan ciwon baya da mara, shi yasa ko da na ji yau san ban damu ba, sai na ci gaba da aikin da nake. To fa ciwo sai ƙara gaba yake, tun ina daurewa har abin ya gagara, don da ƙyar nake cire ƙafa. Ɗaki na na shiga ina ta murƙususu don ji na nake kamar zan mutu, saboda ban taɓa jin irin wannan azabar ba. Allah kawai nake iya ambato shi ma a zuciya. Duk irin abin da nake, Hajji tana sane da komai, amma ko ta leƙo na fita a hayyaci na sosai har na sadakar mutuwa zan yi. Cikin ikon Allah sai Ubangiji ya bani iko na sauke nauyin numfashi wanda ya yi sanadiyar faɗowar ɗiyana. Gefe na koma ina sauke numfashi tare da godewa Allah. Daidai shigowar wata maƙociyarmu sai ta ji kukan yarinya, aiko da sauri ta shigo ɗakin, ganin halin da nake ciki sai ta koma salati tare da nufa inda jaririyar ke tsara kuka. Ɗaukan ta ta yi tare da yanke mata cibi, sannan ta naɗe ta cikin zani ta nufo inda nake, tana faɗin, "Sannu ƴar nan, kina ciwo baki faɗa wa kowa ba." Ta yi maganar tana ɗaura min jinjirar a jikina, ta kuma cewa, "Rungume ta ta ji ɗuminki, za ta tashi da tausayinki da yardar Allah." Rungumar ƴar na yi kamar yadda ta ce, sai na ɓarke da kukan tausayin rayuwar da za ta yi. A fili na furta, "Baiwa Allah, ki haƙuri da duk halin da kika tsinci kanki, ni ce kaɗai gatanki, ina son ki, ke ma ki so ni. Allah ya albarkaci rayuwarki, ya sa miki tausayi na a zuciyarki." Kamar yarinyar tana jin abin da nake faɗa sai ta tsayar da kukan da take ta ƙura min ido. Ganin haka sai na yi murmushi tare da shafa kanta. Inna Habi da ke tsaye tana kallon duk abin da nake yi ta share hawayenta ta ce, "Zainab, ki yi haƙuri da duk halin da kike ciki, Allah na sane da ku kuma shi zai kawo miki ɗauki a rayuwarki ke da ƴarki." Gyaɗa kai na yi kawai idona akan baby girl ɗina, ina mamakin wai yau ni Zainab ce na haifi wannan yarinyar. Kai Allah na gode maka. Inna Habi da kanta ta gyara inda na ɓata tare da gogewa tas kamar ba a yi haihuwa a ɗakin ba. Ta kunna turaren wuta, ɗakin yayi ras, babu wani alamar haihuwa. Bayan ta gama gyaran ɗakin ta je ta ɗaura ruwan zafi wanda da kuɗinta ta sayo iccen. Gani kawai muka yi an buɗe labule. "To munafuka, wato munafuncin naki ya tashi ne shine har da zuwa gidanmu?" Hajji ce take maganar, bakinta na kumfa. Wani banzan harara Inna Habi ta watsa wa Hajji ta ce, "Ke Hajji, ki fita ido na, wallahi in ba haka ba sai na yi miki rashin mutunci. Ai ke ce babban munafuka mara imani, dan da kina da tausayi wallahi ba za ki iya ganin marainiyar Allah a mawuyacin hali Ba ki bar ta. To bari ki ji, daga ke har Habibu babu wanda nake tsoro, kuma taimakon Zainab yanzu na fara, don haka kama kanki ki bar nan. Inna Habi ta yi magana tana nuna mata hanya. Aiko sumi sumi Hajji ta wuce don sanin halin Inna Habi. Ke Zainab, ba ni yar nan, ruwan yayi zafi, mu je ki yi wanka, in kin fito sai na yi mata. Allah ya sa kuna da kaya. Wallahi Inna ba mu da ko pant, amma akwai kuɗi, idan mun fito sai na baki ki sayo mana kayan, na bata amsa. Ok, bari mu fito din. Muna fitowa Inna Habi ta yi wa jaririyar wanka, sannan ta goya ta suka tafi siyan kaya, don ta ce ba za ta bar min yar ba, kila Hajji ta yi mata wani mugun abin. Haka su Inna suka fita, ni kuma na kwanta, wani bacci mai daɗi ya ɗauke ni wanda har ban san lokacin da su Inna Habi suka dawo ba, sai ji na Inna na tashi na cikin bacci. Na buɗe ido tare da cewa, "Inna, ashe kun dawo? Tun ɗazun muka shigo, gashi har na gama miki tuwo da kunu. Tashi maza ki sha, a ba a son mai jego zama da yunwa." Zama na yi ina jin daɗin yadda Inna Habi take nuna min kulawa sosai. Na ci abincin na ƙoshi, sannan na sha kunun kanwa da Inna Habi ta dama min. Miƙo min yarinyar ta yi ta ce, "Amshe ta ki bata ta sha, yarki tana da haƙuri." Bismillah na yi tare da amsanta. Sosai nake jin son 'yata. Kwana 3 da haihuwa amma ko leƙowa Baba Habibu bai yi ba. Ganin haka sai Inna Habi ta umarce ni da na koma gidan ta. Aiko babu musu na koma ɗin. Dan Inna Habi na kula da ni, ina zaune ina shayar da yarinya. Inna Habi ta kalle ni ta ce, "Wai Zainab, ya sunan 'yar taki ne?" Sun da kai na yi ina murmushi na ce, "Inna, sunanta Khadija, amma zan riƙa kiranta da Ni'ima." "Masha Allah, wato ta ci sunan mahaifiyarki kenan. To Allah ya raya ta bisa sunna, Allah ya mata albarka. Insha Allah wannan laƙanin da kika sa mata sai ya tabbata, shi uban nata sai ya yi nadamar abin da ya aikata." Allahumma amin, na amsa a zuciyata. Haka nake ta rainon 'yata cikin tattali da kulawa, ina mata son da ban yi wa kaina. Haƙiƙa ina son 'yata Khadija sosai. Inna Habi ta nuna mana so ni da ita, kuma ta sa mana idanuwa. Zama mai daɗi ne nake yi, dan Inna ita ta haɗa ni aure da Alhaji Musa Abba, dan ya kasance ɗa ne a wurinta saboda ƙanwarta ta haife shi kuma ta rasu tun yana ƙarami. Wajen Inna Habi ya girma har yayi aure, matansa biyu, ne ce ta uku. Ni'ima, na san duk irin zaman da kike yi, amma ki ƙara haƙuri, gaba kaɗan daɗi na zuwa. Na yi wa kaina alƙawarin ba zan nemi mahaifinki ba har sai ya neme ki da kanshi. A lokacin ƙila ya san muhimmancin mu, ke ma ban san ki neme shi. Wannan shine labarin rayuwata da kuma taki, ke ce Khadija Yasir Mu'azzam. To masu sauraro, domin jin ci gaban wannan labari sai kasance tare da ni a cikin shiri na gaba. Mun gode.